Kwamitin kula da marayu na ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunnah ta ƙasa reshen jihar Kano ya raba kayan abinci da kuma kayan sallah ga marayu da suke a Kano. Kwamitin dai da yake ƙarƙashin jagorancin Malam Isa Abdullahi Ridwan Yaro ya ba da tallafin ne ta bakin sakatarensa da ya gabatar a lokacin da ake bikin ba da kayan ga ƙananan yara marayu a faɗin jihar Kano. Ya ce dai wannan shiri dai an yi shi ne domin tallafawa marayu a kowane lokaci a kuma lungu da saƙo na jihar Kano. Ya ce hakan dai ya biyo bayan irin umarni da shugabannin ƙungiyar Izala ta ƙasa suke bayarwa a kowane lokaci.
Waɗannan ƙananan yara waɗanda iyayensu suka rasu suna da buƙatar wato tausayawa da jin ƙai na al'ummar da suke rayuwa a cikinsu. Maraya an ambace shi a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Man fil ardi yarhamkum man fis sama. Duk masu jin kai, masu tausayi, su ma Allah yana tausaya musu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haka ku tausayawa waɗanda suke a nan ƙasa, ma'ana masu buƙatar taimako, ku kuma wanda yake a sama, Allah kenan, sai ya tausaya muku. Saboda haka idan mutane suna so a samu sauƙi ma na waɗannan matsalolin da muke ciki yanzu, to a dinga tallafawa marayu.
Malam Sani Jibrin Gawuna, wanda ke a matsayin sakataren kwamitin, da yake jawabi a gun taron, ya labarta yadda kwamitin ya yi aiki tuƙuru wajen karɓowa daga hannun masu hannu da shuni da ɗaiɗaikun al'umma da kuma kamfaninnika. Sai dai ya ce a bana abin ba haka yake kamar a shekarun baya ba, domin kuwa kashi 75 bai zo hannu ba bisa alƙawuran da waɗanda suka saba yi suka yi kawo yanzu. To amma dai duk da kashi 25 ɗin da yake a hannu, za su yi iya ƙoƙari wajen rabawa ga marayun da za su amfana bisa adalci da taimakon juna. Don haka dai ya tabbatar da cewar kwamitin zai iya ƙoƙari wajen kwatanta adalci.
Idan aka tattara wannan jumla kuɗin gaba ɗaya, an samu ₦1,579,090. A wannan daga cikin wannan kuɗi, kasancewa mun saba mukan ɗan ba da shinkafa, sai muka ɗauki naira miliyan 1 muka garzaya kasuwa. Wannan shinkafar da ake gani a gabanmu ta naira miliyan 1 ce, ita muka siya, aka ɗan sarrafa mana ita haka yadda aka yi ta, a ɗan ba waɗanda Allah ya sa suka samu. Sai abin da ya shafi kayan tufafi na ɗaurawa, shi ma a wannan ɓangare akwai wani bawan Allah wanda ya kawo mana kaya ɗinkakku na mata guda 100. Wato sai abin da ya shafi kayan abinci, akwai kamfanin Golden Penny, za mu ga wasu daga cikin 'yan kayayyakin kaɗan, sauran suna sama a tattara a ajiye. Akwai Indomie da suke yi, sun ba da katan 20. Akwai makaroni ta Golden Penny, ita ma sun ba da katan 5. Akwai taliya ta Golden Penny, ita ma sun ba da katan 5. Akwai garin alkama wanda yake ɗan sachet ƙanana ƙanana, sun ba da jaka 4.
Ahmad Usman Bichi, wanda yake a matsayin mataimakin shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa reshen Kano, ya kuma wakilci Farfesa Abdullahi Sale Pakistan, ya yi jawabi a wajen taron kamar yadda ya saba a kowane lokaci. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
To wannan shine ake magana cewa daga nan ya wuce, shi ma in an ga cewa.
Shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa reshen jihar Kano, Farfesa Abdullahi Sale Pakistan, wanda mataimakinsa Malam Ahmad Muhammad Usman Bichi ya wakilta, ya yi kira da a yi rabon cikin adalci tare da kira ga masu hannu da shuni su ci gaba da tallafawa marayu a duk inda.
Zai ƙara miƙa musu ga yaran nan an zo domin su ansa, ga nan sun ansa, ga kuma abin nan a makaron nan.
Jim kaɗan bayan kammala taron, Malam Hussaini Rano, wanda yake a matsayin shugaban malamai masu wa'azi na ƙungiyar ta ƙasa reshen Kano, da kuma mataimakin shugaban ƙungiyar Malam Ahmad Usman Bichi, sun yi kira ga al'umma da su ci gaba da tallafawa marayu ta kowane hali, domin cewar marayu na da matuƙar buƙata a duk inda suka tsinci kansu.
Farfesa yana saƙo kamar yadda kuka gani, a haɗu abin da ya samu a raba ma waɗannan bayin Allah yara marayu.
Kuma ya gargaɗi a ji tsoron Allah, a yi a bisa amana.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.